Masu kallon mu, Bahagon To masu kallon mu, Bahagon Zayyanin ne aka ɗauko kiɗansa. Ga ciyaman Aminu Nasta nan yana yi mai liki. To masu kallon mu, Yahayan Tarasa kenan shi ma aka ɗauko waƙarsa, gashi nan ya shigo tsakiyar filin masu kallon mu. To masu kallon mu, madambata Dambe Warriors ɗin ne suka fara shigowa wato filin na jihar Katsina. To ciyaman Aminu Nasta ne yake mai wato. Masu kallon mu, dogon kudu wato autan kudawa shi ma aka ɗauko waƙarsa, gashi nan shi ma ya taho. Masu kallon mu, Lil Bahagon 'yan sandan kenan shi ma aka ɗauko waƙarsa.
Kai ka bugun su da hannun
To masu kallon mu, Lil Bahagon 'yan sanda kenan shi ma da shi da autan kudawan, gashi nan kowa ya cire rigar shi masu kallon mu. To Femi ne ya zo yana yi mai magana masu kallon mu. To ga dai Lil Bahagon 'yan sandan ga kuma autan kudawan masu kallon mu, gashi nan. To masu kallon mu, Ga kuma dogon Messi nan shi ma an ɗauko wato kiɗan shi. To masu kallon mu, ga dai Sha'aban ɗin nan, ga kuma dogon Messi shi ma an haɗu. Kana kare mana kai. Ga Ashafa mai waƙan can ya biyo dogo mai takwasaran ya taho da shi masu kallon mu, ga dogo mai takwasaran nan. Masu kallon mu, dogo mai takwasaran kenan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai sakwara shagon abun nan, kuma su bagon alkansila ne, su garkuwar tarasa, su hayan tarasa, ga dai sunan su bagon su garkuwa jiniyo garkuwar cindo, ga dai sunan sun zo sun yi gaisuwa, ga kuma ya hayan tarasa nan. Nan kuma sabon sarki ne Alƙanin Bello, shi ma aka ɗauko kiɗansa masu kallon mu. To ga shi sun gaisa da ciyaman Aminu Nasa. To masu kallon mu, dogon mai takwasarar sabon sarki ne. Yayi. To masu kallon mu, nan kifa ne da kuraye, ga kuma dogon mai takwasara, ga DPO kan giwa, ga bahagon Zayyana, ga kuma wato mataimakin ciyaman na Gurumada masu kallon mu, duka dai a nan birnin na jihar Katsina.
Kula ya bani ko mutum guda. Mutum guda tak wanda bai faɗi ba.
To masu kallon mu,
Ya kashe Alin ya ɗauke hagon 'yan sanda, Alin ɗan shago ya faɗi. Wa musu ɗan shago. Dogo ba sauran ni. Balo da kaci ola. Na wa autan.
to masu kallon mu, ku dai biyo mu dai mu ga yadda wannan al'amari zai kasance a nan birnin na jihar Katsina masu kallon mu. To masu kallon mu, Zazu na ɗan Ali ne shi ma aka ɗauko waƙarsa.
Sannan na ga yan da yan goma da zazu a jihar ma ta lafiya ta.
To masu kallon mu, Zazu na ɗan Alin kenan aka ɗauko waƙarsa.
Muna tare da tambuwar ɓangare ya kira ni. Sai ya samu na ajo, ni ta mamaki na Abubuwan Musa.
Masu kallon mu, ga sanin gidan ɗan kandan nan a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa.
Sani, Aminu, na ciwo, na yi kuka na gaba haka hawaye, wata, sai da na kawo ƙarfi, na wani ɗan
To masu kallon mu, tsohuwar bataliya kenan sanin gidan ɗan kandan masu kallon mu. Ga 'yan dambanin su kawo cafa, su Musan Ibola, yara da manya, su Autan Inda, su Shagon Dogon Auta, su Jamilin Bangi, su Bagon Zamani, su Dutse Dutse, duka su nan, su Feli, ga dai shi nan ya ɗauko, ga shi nan masu kallon mu. Ga Nasiru Filo nan. Shahara ya ba. Ga Sunusu ɗan Auta nan shi ma ya zo sun gaisa da sanin gidan ɗan kandan. Har yanzu dai a shafa mai waƙa, waƙa sai ɗauko, ga kuma wani ma tsohon bataliya nan shi ma ya ƙara zuwa sun gaisa. Autan Kudawa nan shi ma ya zo ya yi gaisuwa gurin sanin gidan ɗan kandan masu kallon. Ramadan Garba Ramadan shi ma ya zo ya yi gaisuwa. Bahagon Zayyana shi ma ya zo ya yi gaisuwa gurin sanin gidan ɗan kandan. Ga Manu Manu nan wanda ake wa lakabi da Jiniyo garkuwar Cindo da 'yan damban gurumada. Ga Yalo nan shi ma na gudu ya zo sun gaisa da sanin gidan ɗan kandan. To masu kallon mu, a shafa mai waƙar damben gargajiyan da kuma ciyaman Aminu Nasta gashi nan a da kuma sanin gidan ɗan kandan a tsaye, gashi nan masu kallon mu. Wallahi ku dai biyo mu mu ga yadda wannan al'amari zai kasance masu kallon mu. Jiya dai ba yau ba masu kallon mu. To masu kallon mu, alƙalin wasa ne, kun san dama shi ma tsohon ɗan damba ne, shine a shafa mai waƙa yake ɗauko masa baitin shi. Ga Idu Gulle shagon Tupac nan shi ma Ya je ya gaishe shi. Ga su Aminin autan ɗan Bunza nan, ga su Bahar autan shagon yalo ɗan suru nan, ga su shagon garkuwar cindo nan, ga su nan dai su Bahagon yayan Tarasa nan, kuma su shagon Jamilin Bangi. Wannan alkalin wasa tsohon ɗan wasa ne dama shi ma, wanda ake wa lakabi da Femi. Ga su makwarwa ɗan makwarwa Sunday nan sun ɗauko sun ɗan yi gaisuwa a gurin.
Autan yana ɗan suru da shi da autan Basiru, wannan yana cikin dambe na bikin Alhaji Nasiru Wambai. Wannan za mu karkare shi mu fara kuma sabo daga ranar Asabar gobe idan Allah ya kai mu, za mu kare shi a ranar Litinin. Dambe na bikin Alhaji Nasiru Wambai. Autan Basiru, ilaha illallah, autan Basiru kasuwa ta autan yana ɗan suru kasuwa ta dawo wani hauro na.
To masu kallon mu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin autan Basirin da kuma wato Bahari autan shagon yalo ɗan suru.
Ga dabban da an taka autan Basiru, autan Basiru, autan Basiru sa ake ƙara Ahmad Ali yaro Kaduna na Kano.
Masu kallon mu, mai bulin wandan shine autan shagon ɗan surin daga ɓangaren Gurumada, shi kuma wato mai wandan da safa a kafarsa shine autan Basiru daga ɓangaren wato arewa.
A garkuwa ya ka samu da kai da Kano. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga tsakanin jihar Zamfara da jihar Sokoto, yana ɗan su shi ne mai jihar daga jihar Zamfara da shekaru tsarin ranka to ya ce ba shi da dan ma'auri tuniya ya shaka saka ba magana ba ya ce ina ruwa na ya shaka saka la ilaha illallah. Shagon yana da suru zane zane autan Basiru, shagon yana da suru, autan Basiru, shagon yana da suru, autan Basiru, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Badar a shiga ma ka da ce ya
To masu kallon mu, wallahi yana ta gani, yana ta gani masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Buhari autan shagon yalo ɗan surin ya hallaka autan Basirin masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba, ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro, yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin dutse-dutse aljanin Ebola da kuma Aminin autan ɗan Bunza.
Gaishe ka garkuwar kurma, la ilaha illallah. Gaishe ka garkuwar kurma, gaishe ka gaban yan hali dan ba hajar Zariya ne na uba garkuwar kurma.
Mai baƙin wandon da ratsin farfar da safa a kafarsa shine dutse-dutse aljanin Ebolan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai wandon baki da ratsin yalo shine Aminin autan ɗan Bunzan daga ɓangaren wato arewa.
Tunda shirya ina da bacci ne gara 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 shagon isi autan Basiru ina ba har yana da su saura kana uku tunturu Musa da Musa gara Musa gara tuturuna gara kai in za a buga buga mana wannan ba dan ba ne. Ta sannan in kallo na gobe idan Allah ya kai mu, kowa zai biya ₦500 ya shiga gidan dambe da aka saba. Amma duk idan Allah ya kai mu, to national chairman kowa zai ba shi ₦1,000, ba ni za ka ba. Sannan kowa ya kai in ka zo ka biya, in ma ma'aikaci ne ka zo za su tambaye ka kuɗi saboda kamfani ne. Amma idan nan ne akwai masu alfarma, akwai ma'aikaci da zai ka shiga, in ka ba da za a karɓa, in ma baka ba da ba za ka shiga. To amma nasu ne a yi mana kara a ba mu haɗin kai yadda aka
To ga rago-rago nan damban ya koma tsakanin aljanin Ebolan da kuma Aminu Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Aminin autan ɗan Bunzan ya hallaka dutse-dutse aljanin Ebolan masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba, ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro, yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan Duga da goro na dan ana a shagon Mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kowa za